أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka na Fararen Darare. Kuma insha Allahu yau ma kuna tare da ɗan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. To da farko muna ba 'yan uwa masu kallo haƙuri kasantuwar wato rashin ganin mu akan lokaci saboda tangarɗar na'ura da muka samu. Da fatan za a yi mana uzuri insha Allah. Kuma daɗin daɗawa muna ƙara tunatar da masu kallon mu cewa da dai muna cikin watan nan na farin ciki, wato na haihuwar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da kuma murnar cikanmu shekara ɗaya da fara watso muku wannan shirye-shiryenmu daga wannan tasha ta mai albarka, wato ta Alwilaya. Kuma kamar yadda aka sani aka saba, insha Allahu a cikin wannan shiri namu na Fararen Darare mukan tattauna wato lamurori daban-daban, sa'annan kuma mukan gayyato malamai daban-daban mukan tattauna da su. Hakanan kuma mukan gayyato wato masana na fannoni daban-daban, su ma mu tattauna da su, mu ji irin ra'ayoyinsu da kuma irin mahangarsu akan irin abubuwan da muke tattaunawa wanda suka shafi wato al'amuran da na yau da kullum, da kuma abubuwa al'amura na addini, da kuma al'amuran da ya shafi harkar musulunci baki ɗaya. Da fatan insha Allahu za a ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. Sannan kuma kamar yadda aka sani mukan buɗe layin waya don ya kasance su ma wato yan uwa masu kallon mu su ma su yi musharaka a cikin shirin namu, ta yadda zai kasance za su bugo waya su ma su faɗi ra'ayoyinsu da kuma albarkacin bakinsu. To insha Allahu kamar yadda aka sani in lokacin yayi za mu buɗe layin waya ɗin. Sannan kuma muna ƙara tunatar da yan uwa masu turo saƙonni. Insha Allahu kamar da yadda aka saba ana iya turo saƙonni ɗin insha Allahu, kuma za mu karanta insha Allahu kamar yadda ya sawwaka. Sannan kuma wato tunatarwa dai da muke ƙara yin ma 'yan uwanmu masu kallo na cewa shi layinmu na turo saƙo insha Allahu saƙo ne kawai, wato text ne kawai za a turo, da Allah kada a yi kira ta wannan layi ɗin. Inda za a yi kira shine ta layin mu wanda ake kiran mu insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka. To, 'yan kwanakin nan da suka wuce lallai mun yi shiri na musamman wanda ya kasance daidai saboda murna ne na Maulud, wato na haihuwar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya kasance alhamdulillahi kamar yadda yan uwa masu kallo suka tuturo mana da saƙuna da kuma wanda suka tuturo mana. To insha Allahu yau ɗaya daga cikin baƙonnin, wato baƙonmu a wannan fili shine Sheikh Nura Wada, babban limamin masallacin Juma'a na gidan Sani Daura, kuma wakilin Ƙadiriya ɓangaren Ashabul Kahfi. Insha Allah da shi za mu tattauna. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah shiga wata malam, barka da warhaka.
Barka da yamma.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To muna muku farin ciki da wannan wata da aka haifi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Masha Allah.
To insha Allah. To Allah shiga wata malam, wato tambayar da zamu so mu dan fara muku da ita shine kasantuwar wannan wata ne wato wata na farin ciki, wata mai albarka, wata mai alfarma, watan da aka haifi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma a wannan wata ne ya kasance al'umma musulma, al'umma ya kasance a duk faɗin duniya ake murna da maulidin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shin tambayar mu anan shine me zaka ce mana dangane da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan wata?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Alhamdulillah, wannan shekara kuma wannan wata mai albarka wanda aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda duk duniyar musulunci take alfahari da wannan jangwarzo Jagoran juyin juya hali.
Na'am. Na'am.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu.
Wannan ba bakon abu ba ne.
Kwarai da gaske.
Kamar yadda sauran annabawa Allah ita maulidinsu yake gaya manzon Allah.
Na'am. Na'am.
In ka duba tun daga kan Annabi Isa, za ga yadda Allah yake tun daga kan naƙudarsa har zuwa haihuwarsa, Allah yana ta ba da labari.
Na'am.
Ina maulidin Annabi Isa.
Na'am.
Wanda yake cewa sai za ja ahal makhadu ila jiz'in nakhlati, har zuwa sanda aka haife shi da sanda da ɗauko shi suke cewa ya uku Haruna ma kana abokin ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya fa asharat ilayhi kayfa qala kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya qala inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya.
Na'am. Na'am.
Har inda yake cewa zalika Isa ibn Maryam.
Na'am.
Wannan Allah yana gwada, ina gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama
Na'am.
yadda aka yi haihuwa Annabi Isa, ma'ana maulidin Annabi Isa.
Na'am.
In ka duba Annabi Musa ma haka Allah ya ba da tarihinsa, yi maulidinsa a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Tun da sanda yake cewa da mahaifiyarsa ta sa shi a niki fi fi tabuti faqad fi fil yammi falyulqi yamu fi sahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu alayka muhabbatan minni wa litusna ala ayni.
Na'am.
Wannan ma maulidi ne Allah yake gaya masa, yake gaya Annabi Muhammadu alihi wa sallam cewa ga maulidin Annabi Musa.
Na'am.
Haka za ka yi ta ɗaukowa annabi ana ta maulidin su.
Na'am.
To ballantana shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah da kansa yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim.
Sallallahu alaihi
Allah yana gaya mana cewa yi mana babbar baiwa, yi wa mumine baiwa da Allah ya aiko manzo a cikin su.
Na'am. Na'am.
In ka duba Allah yana gaya mana ni farin ciki da cewa Allah ya bamu shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama.
Kwarai da gaske.
Shi yasa ce ya zamanto dukkan musulmi idan aka ce wannan shekara ta zo, duk da a koyaushe a cikin tunani ke da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Haka. Na'am.
Wannan shekara ce kamar yadda a duniya za ka ji ana tarurruka na haife-haife ko ranar farin ciki, ranar an haifuwa ne, an haifuwa da to dukkan wannan ranakun ba su kai ranar da aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka duba me yasa ba a ce an haifi manzo Allah a Ramadanu ba?
Kwarai da gaske. Na'am.
Saboda kowa ya san an faɗi Ramadanu da ke bantarsa. Idan manzo Allah ya zo a Ramadanu, to kenan Ramadanu ya samu falalar Ramadanu kenan. Idan ko manzo Allah, shi ko manzo Allah baya zaɓuwa da wani sai dai a rabu da shi yayi arziki. Shi yasa aka watan Rabiul Awwal, saboda Rabiul Awwal yayi daraja da samun shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai da gaske. Na'am. Na'am.
In ka duba ranar haihuwarsa, da an ce Juma'a ce, ya ce ai dama ranar Juma'a aka haifi Annabi Adamu, aka halicci Annabi Adamu.
Na'am.
To sai aka ba shi Litinin. Kaga kenan Litinin ke daraja saboda haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ta haka dole musulmi da shiga cikin munna da baiwar da Allah ya yi mana akan daraja da ya fifita mu, saboda ne fificin da muka samu na samu muka fito al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da kansa Allah yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mu kanmu mun samu daraja da kima saboda samun shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya fito a cikin mu.
Na'am. Na'am.
In ka duba falalar shugaba sallallahu alaihi wasallama da abin da ake faɗa a watan Maulidi gaba ɗaya, ana fito da darajojin manzan Allah ne, ana gaya masu ya manzan Allah, ana daɗe mana famin mu ƙara soyayyarmu akan soyayyarmu. Sai kaga an taru ana ta faɗar darajar manzan Allah. In ka duba Alkur'ani gaba ɗaya maulidi yake na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayoyi daban-daban wanda ba za su lissafu ba da yawa. In ka duba Alkur'ani za ka ga yana ta faɗar darajar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yanzu idan muka duba ba ma shi ba, bayan Allah ya ba mu wannan baiwa, mu ma sai da muka ji darajarsa, inda Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
Na'am. Na'am.
Idan ka duba Allah yana gaya mana cewa ga fa shugaba nan na aiko muku, ya zama muku shahidi kuma mubashiran, ya zama mai shaida kuma mai bishara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bishara ita ce a baka, a gaya maka aljanna, in kai kaza za ka samu kaza, in kai kaza za ka samu kaza.
Duk ba mu samu wannan ba sai darajar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Mu ma kanmu a lahira in ka duba gaba ɗaya abin da za a gobe alkiyama, maulidin manzo Allah za a nuna. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. In ka duba gaba ɗaya za a zo da manzo Allah filin alkiyama ne a nuna darajarsa, a yi maulidinsa duniya ta gani.
Na'am.
In ba haka ba tun a kabari ake gama kuma da abin da in dan aljanna ne zaka gane, in dan wuta ne mutum zai gane. Amma me yasa za a je filin mahshar?
Ƙwarai da gaske.
Ba komai ba ne saboda a nuna mana girman shugaba, a yi maulidin annabi lokacin da ba wanda zai iya magana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yau mai ƙumin ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu rahman. Ga mu a zaune ba mai iya magana illa man azina lahu rahman, sai wanda ar-rahman ya mai izini.
Na'am.
Waye mai izinin? Wa za a ba wa izinin?
Na'am.
Manzon Allah. Kaga ana nuna darajar sa, Allah yana fito mana da shi a filin mashi ina maulidin sa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma wa zai iya maganar ta dace? Allah da yake cewa qala sawaba, shugaba. Saboda za a yi ta je wajen annaba, a je wannan kowa ya faɗi ga yadda yake ciki, kowa ya faɗi, amma da an zo wajen manzon Allah a nitse zai ce ana la.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To hatta shaida za a zo da kowane annabi, a zo da shi wanda ce annabi mutanen annabi Musa ne, an turo muku annabi Musa, su ce an mutanen su ce a mu annabi Musa bai zo mana da aike ba. A ɗauko mutanen annabi Isa, su ma su ce ba a zo musu da aike ba. Amma saboda darajar mu da Allah ya ba mu, sai a ce to a zo da mu.
Na'am. Na'am. To
Shine Allah yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida.
na'am. To Allah shiga wata malam, da yake saboda akwai tambayoyi nan da wayansu tambayoyi da saboda kuma ƙarancin lokaci bara za mu je ga tambaya ta gaba insha Allah.
Ka tuna sanda za a zo. Na'am. Na'am.
To Allah shiga bata malam, duk irin wannan bayanai da kuka yi na daraja da kuma matsayi da falala da girma na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kasance manzan Allah ya kasance abin koyi gare mu, wato ga mu al'umma musulmai, al'umma musulma.
Na'am. Na'am.
Shin wani ƙarin bayani za ka yi akan haka?
Na'am. Na'am.
Na'am.
Wajen abu ya zama mana kamar yadda Allah yake cewa laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir.
Na'am. Na'am.
Kana magana akan haka kenan.
Na'am, haka ƙwarai da gaske.
Na'am. To ai shi shugaba gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama Allah ya ajiye shi saboda ya zama abun koyi, ya zama jagora.
Na'am.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da yayi a rayuwarsa a shekara tun a shekara haihuwarsa zuwa shekarun da i da annabta shekara 40 zuwa shekara 10 da i da shekara 13 da a Madina, in ka haɗa gaba ɗaya rayuwarsa an ɗauko ta sirarta gaba ɗaya saboda ta zama mana abin koyi.
Na'am. Na'am.
Duk abu na shugaba ina nan a littafai na addini saboda idan duk motsin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa ibada ne.
Ƙwarai da gaske.
Ba wani wanda ya zama komai nasa ibada ne irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya zama mana alƙibla. Duk abin da annabi ya tsara ya ajiye to shine tsari.
Na'am.
In ka bi shi ya Allah wa ati'u rasula.
Haka ne. Na'am.
Karbakallah.
Na'am. To Allah shi gafarta malam, duk da irin wannan matsayi da kuma wato manzan Allah kasancewarsa wato abin koyi gare mu, wanda ya kasance kamar yadda kuka yi ishara wato duk tsawon rayuwarsa baki ɗaya wato abin koyi ne gare mu. To irin yanayin da ya kasance al'umma musulma ta samu kanta a ciki, wato yadda ya kasance zaka ga wa'insu a cikin wannan al'umma ɗin zaka ga suna ko kafirta wasu ko kuma suna wato faɗan wa'insu maganganu wanda ba su dace ba ga wa'insu ɓangarori na musulmai.
Na'am.
Shin wani irin magana, wani irin kira za ka yi ko me za ka ce dangane da irin wannan al'amari da ke faruwa a cikin irin wannan al'umma ta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
To wannan sauka ne daga layi, saboda Allah ya ba mu layi.
Na'am. Na'am.
Ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula wala tanaza'u fatafshalu wa yadhhabu rihukum.
Na'am.
Ya riga ya yi mana iyaka.
Na'am.
Wannan duk abubuwan da muka tsinci kanmu a kai kawai siyasa ce ta duniya da sarrai a ciki. Amma in dai shugaba ake bi shine abin koyi, to ya aje mana layi.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Ga hadisai nan da yawa.
Na'am.
Ga hadisin Abu Musa al-Ash'ari inda manzo Allah yake cewa ku zamanto a dunkule, har yake cewa ku zamanto kalbuniya al-muslimu al-muminu Ba'aduhum ba'adan.
Na'am. Na'am.
Al-mu'min wal mu'min kal bunyan ba'aduhum an ba'd.
Na'am.
Mumini da mumini kamar gini ne wanda yake haɗe. In ka taɓa, in gini yana da ginshiki guda huɗu, ka cire ɗaya, to ka yi wa abin rauni. To so ake musulmai su zama abin koyi, abin da maza Allah yake faɗa, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa, kamar hadisi Abdullahi dan Umar, ya ce mu umarnin da aka yi mana, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah.
Haka ne ƙwarai. Na'am.
An umarce mu zubar da jinin mutane har sai sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah.
Na'am.
Fa idza fa'alu zalika asaw minni asamu minni dima'ahum wa amwaluhum illa bi haqqil islam.
Na'am.
To idan dai haka ne, annabi ya zama abin koyi, shi ake koyo. To ban ga dalilin da wani musulmi ko yana wani ɓangare ko da kaddara sufanci ke karewa ko sunni ko shi'i, in dai za ka ɗau annabi ya zama kuma tasawira, to bai kamata ka sauka daga kan wannan layin ba.
Na'am.
Abokin rigimar ka wanda ya sauka daga kan wannan layi na la ilaha illallah.
Ƙwarai da gaske.
Amma in dai yana kan la ilaha illallah, ga abin da Abdullahi dan Umar yake cewa, ba a umarce mu taɓa kowa ba.
Na'am.
Kuma idan duk aka samu wannan asamu minni dima'ahum, can ƙarshe ke cewa wai sabuhum alallahi.
Na'am.
Kuna wani abu ne ba daidai kake layi ba, in dai wannan kalmar ta fita, to musulmi dan uwan musulmi.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Kuma manzo Allah yana cewa al-muslimu man salama al-muslimuna yadihi wa lisanihi, wanda shi musulmi cikakken musulmi wanda musulmi suka kuɓuta daga yadihi wa lisani, harshensa da hannunsa.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu mun tsinci kanmu wannan na taɓo can, wannan na taɓo can. Wallahi wannan sauka ne daga kan layi, daga kan koyi da manzo Allah. In dai kana amsa kanka da cewa mai koyi da manzon Allah, to ga layi da manzo Allah yake, ga wanda yake kai, ita ya bar duniya a kai.
Na'am. Ƙwarai da.
Wannan rabe-raben ba abin da zai zuba, kamar yadda Allah yake gaya mana, sai zubar da kimar mu, sai kwarjinin mu tafi, kamar yadda ake ciki a wannan hali.
Na'am. Na'am.
Wannan ba lokaci ba ne na wannan, musamman a wannan yanayi ya kamata mu duba yadda manzo Allah ya bar mu, ya sa mana layi kan da muke tara wa hadda hududan.
Na'am.
Amma an ka duba za ka ga kuma duk abubuwa da ake, wasu abubuwan kawai san rai ne ake yin su.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Idan ka duba yanzu Rabiul Awwal a wajen musulmi duk sunansa Rabiul Awwal. Ba wani musulmi, ko kana Shi'a ko kana Kadiriya ko kana Tijjaniya ko kana Izala ko kana menene, sunan wannan wata a wajen ka Rabiul Awwal.
Rabi'a ƙwarai da gaske.
Haka idan Ramadan ya zo, ko kana wannan firƙoƙin, duk sunansa Ramadan. Kuma a wajen kowane waɗannan da lissafa ma 29 ne ko kuma 30, ba wanda yake cewa Rabiul Awwal sunansa Ramadan.
Ƙwarai da gaske.
Haka in ka duba aikin hajjin mu, in tafiya alhazai ne da muke faɗa, tun daga Zulkida zuwa Zulhajji muke tafiya, ba wanda yake cewa ai Zulkida nan ba watan tafiya alhazai ba ne, ko Zulhajji nan ba ranar aikin haji ba ne.
Na'am.
Kuma duk wanda ya ɗau haraminsa ba inda yake tikewa a duk waɗannan firƙoƙin da duk abu, in ma baka je ba kana gani duniya tana haska, kana gani duk firƙoƙin da muna haɗuwa ina a Saudiya, ita ce Makka.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Ba wani musulmi da zai ce shi ai Iran zai tafi, shi nan ce makansa. Ba wani musulmi da zai ce shi Baghdad zai tafi, nan ce Saudiyarsa. Ba wani musulmi da zai ce shi Maroko zai tafi, nan ce Saudiyarsa. Duk yayin da muke haɗuwa a nan dai Ka'aba muke haɗuwa.
Na'am. Haka ne ƙwarai.
Kowa ya yarda da wannan. Hakan ka duba sallolinmu, ba wanda zai ce sallah ba biyar ba ce. Yadda kowa yake duk firƙoƙi da sun yarda, kowa ya yarda da azahar sunanta azahar, la'asar sunanta la'asar, magariba sunanta magariba, isha sunanta isha, asuba sunanta asuba. To sai ka rasa dalili da wasu abubuwa, shi sa muke kiran abin kawai wata siyasa ce ta duniya da wani san rai, amma ba yadda musulunci yake ba. Shi musulunci tsarin sa ɗaya da kuma kowa ya yarda da shi.
Na'am. Haka ne.
Wannan shi ne magana ta gaskiya.
Haka ne ƙwarai da gaske. Haka ne ƙwarai da gaske. To Allah shiga bata malam, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske. To mun gode.
Masha Allah.
To insha Allah. Ya, to.
Masha Allah. Allah ƙara ɗaukaka.
To amma to insha Allah.
Allah ya shige gaba.
To yan uwa masu kallon mu, da fatan kun kasance tare da mu kuma za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kuma kun ji wato babban malami wato Sheikh Nura Wada, wanda ya kasance wakili ne a wakilin Kadiriya ne na ɓangaren Ashabul Kahfi. Hakanan kuma shine babban limamin masallacin Juma'a na gidan Sani Daura.
Kuma alhamdulillah mun ji irin tunatarwa wanda hakikanin gaskiya wanda ya bayyana mana, wanda kuma ok to yawa, wanda kuma kamar yadda na faɗa a babban limamin masallacin Juma'a ne na gidan wato Sani Daura, wanda yake tsakiyar birnin Kano kenan, wato a Kano a Najeriya kenan. To insha Allah mun gode malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah masu kallon mu, muna fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kuma kamar yadda aka sani, insha Allah yau za mu buɗe layin namu da wuri don ya kasance cewa wato an samu daman amsa kira masu yawa insha Allah, wanda yan uwa kowa zai faɗi wato albarkacin bakinsa kamar yadda ya kamata. Kuma yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu leƙa hutu, wanda in mun dawo kuma za a buɗe layin. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.